Kwamitin kula da auren mata a Najeriya ya fara zaman sake duba farashin matan Bauchi da Gombe. Shugaban kwamitin ya bayyana wa jami'an Hausa Guy na ɓoye cewa tun bayan gano ɗanyen mai a yankin, mata suka fara rububin neman ƙarin farashi. A cewar matan, ya kamata yanzu asusunsu ya fara ajiyan dala da pound sterling. Kawo yanzu an gano wasu matan Adamawa da Filato sun fara shafa hodar canza jiha.
Sun zo da raini.
'Yan a fasa kowa ya rasa sun fara tsoma bakin jaba a ƙoƙarin tsinke auren mutuka raban Gombawa da Bauchin Yakubu tun bayan haƙo rijiyar tsatso man daɗi a yankin. 'Yan ciki baki suka fara ƙoƙarin cusa infection a hanta da jini. Jami'an ɓoye sun shiga Kolomani a Bauchi sun ce kuma a baku wannan. Sun kira mu da cima zaune, sun ce da kuɗinsu muke saka babbar riga, gori har da na abinci an yi mana. Shekara da shekaru ana matsa arewa, sun manta dama sai gyaɗa ta sha matsa take fidda mai. Yanzu arewan ta yi mai har da na iskan girki, sai kuma wasu har da na cikinmu suka fara kushe da haɗa faɗa a tsakani. Nan ne Kolomani, ƙauye ce tsakanin Bauchi da Gombe. A 2019, Shugaba Buhari ya sauka cikinta don ƙaddamar da gano ɗanyen mai. Shekaru 3 kenan, wannan karan ma hulunan manyan arewa ya yi amfani, ko ba komai sun iya cimma burin fara haƙo mai a yankin. An tsallake siraɗi na biyu saura biyu masu wuya, sarrafawa da inganta arewa. Abin da ya faru wajen ƙaddamarwa, abin a ƙara yaɗawa ne kowa ya sani. Jawabai uku suka fi tsatso hankalin jama'a: jawabin sanyi na Buhari, ministan mai kuma sarkin noman Najeriya, da kalaman ana tare na Ƙauran Bauchi, sai kuma kalmomin rechargeable na Tinubu City Boy. Dogo ɗan dauran da ya cika shekaru 80 yana jan zarensa a hankali ya ce,
I have engaged the governors of Bauchi and Gombe states.
Na tattauna da gwamnonin Bauchi da Gombe, kuma duka sun bani tabbacin haɗin kai da goyon baya, don ganin 'yan yankin sun samu haɗin kan juna.
In these localities.
Cikin jin daɗin manyan kaya za su sauka da nauyi, Ƙauran Bauchi da ya dafa abin magana cewa ya yi.
This is a day that will be
Wannan rana ce ta musamman, rana ce da ba za mu taɓa mantawa da ita ba a rayuwarmu 'yan Bauchi da Gombe da ma Najeriya baki ɗaya. Mu a Bauchi lokaci ne na murna, duk da cewa kogin Kolomani boda ce tsakanin Alkaleri a Bauchi da Akko da ke jihar Gombe. Babu wata rigima, babu tashin hankali a tsakaninmu.
There is no conflict, no tension between us. The two states remain the same.
Mu jama'a ɗaya ne, 'yan uwan juna ne a lokacin murna ko baƙin ciki. Mai girma shugaban ƙasa, wannan aiki shi ne babban abin tinƙaho a mulkinka. Muna matuƙar godiya gare ka. Bauchi taka ce. Kun san wannan jiha ita ce kowa ka gani a ciki na Buhari ne.
Is a Buharist.
Aka yi ta shewa ana tafi ana jin daɗi. Shi ma Tinubu feɗe gaskiya ya yi da wuƙa mai kaifi a wurin yana cewa,
Today is an historic day.
Yau rana ce ta tarihi, sabida ka samar da hanya a inda ake cewa babu hanya. Duk sanda muke tattaunawa akan rashin abinci ga 'yan ƙasa da rashin tsaro, sai ka yi magana akan Lake Chad. To ya yi. Bari na tabbatar maka cewa idan aka zaɓe ni shugabancin ƙasa, zan yi recharging Lake Chad.
I will recharge Lake Chad.
Masu iya magana dai suka ce, inda na ji daɗi shine gari ba inda na saba ba. Waɗannan su ne kalaman nazari ga arewawan Najeriya.
'Yan jihar Taraban Najeriya na gab da ɗauko telan ɗinke rikici aiki a 2023. Jihar da aka yayyaga haɗin kai da ke arewa maso gabashin Najeriya ta fara shirin ɗauko babban telan da zai mata ɗinkin mutuka raba. Shekaru 21 yana kakin kakkaɓo 'yan ta'adda da makiyan Najeriya, matashin soja mai ilimin cika aiki. Agbu Kefas sunansa na yanka, ɗan Taraban da halinsa na gari ke yi masa lullubin ci gaba. Haihuwar 12 ga watan Nuwamban 1970 a Wukarin jihar Taraba, ɗan Kefas ya faɗa aikin soja bayan kammala sakandare, inda ya fito da aninin nana ɓata gari. Tun daga nan, manyan gidan soja suka gano baiwa da juriyan Kefas, abin da ya bashi damar tattaka matakalan nasarar aiki da ya shafa shekaru 21 yana yi a gidan soja. Kusa-kusa shine aikin da Kefas ya yi zamanin marigayi Umaru Musa Yar'adua. A lokacin, Kefas yana cikin waɗanda suka shirya wa 'Yar'adua aikin amnesty da ya yi a Naji Delta, aikin da ya sha tofin alaraya da sambarka. Jin daɗin haka da ganin ƙwazonsa a lokacin shugabancin Goodluck Ebele Jonathan ya manna masa shugabancin NIMASA a shekara ta 2013, aikin da Kefas ɗin ya yi hannuwa da idanu a shafin gaskiya. A shekara ta 2016, halin ƙwarai ya sa aka tsoma Kefas a cikin kwamitin shugaban ƙasa na haɓaka arewa maso gabashin Najeriya. Kefas ya yi aiki cikin kwamitin har 2019 ta shuɗe, inda daga nan ya gyara zamansa sosai a cikin siyasa, kuma aka yi na'am da shi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Taraba. A wannan matsayi ne Kefas ya nuna a lokacin matasa ya daɗe da nuna a shugabanci. Daga nan tafiyar koli-koli ya kankama. Har dai aka yi abin da aka yi, a ƙarshe takarar gwamna ya faɗo hannun Agbu Kefas. Kowa da kowa na jam'iyya, malaman Kirista da Musulmai da 'yan kasuwan jihar Taraba, mata da maza, yara da manya, aka yi ta munna namu ya samu a jihar Taraba.
'Yan uwana maza da mata, Taraba sai Kefas.
Taraba sai Kefas.
Taraba sai Kefas. Taraba sai Kefas.
Taraba sai Kefas.
Taraba sai Kefas.
Taraba sai Kefas. Kefas muke a Taraba.
Taraba sai Kefas. Taraba sai Kefas.
Ni ma anan da jami'an ɓoye cewa muke sai Kefas, ko ba komai, ai za mu ci gaba da zuwa Gembu shan shayi.